A fara karatun hadisi ma, da Allah a dinga faɗan wato kwanan wata. Yau muna 21 ga watan Shawwal, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda yayi daidai da 19 ga watan April shekarar miladiya ta 2025. Karatun mu na hadisi, muna cikin Kitabul Buyu, littafin cinikayya, cinikoki. Wancan satin mun taso daga hadisin Abi Mas'ud al-Ansari, Allah ya ƙara yadda a gare shi ko. Abi Mas'ud al-Ansari yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani ga barin cin kuɗin kare da kuma cin kuɗin wato sadakin bagi mazinaciya da kuma ladan boka wanda aka bashi. Muttafaqun alaihi. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisin. Amma Allah ya hani da cin kuɗin kare, kare haramun ne a ci kuɗin sa, saboda haka ba za a sai da shi ba. Wani zai ga cewar to ai ta ake ciniki a nan, me ake? To a tunda manzo Allah ya hana da cin kuɗin sa, to ashe ba za a sai da shi ba. Illa iyaka na yi bayani mun za mu ji ma a hadisan gaba, akwai hadisan, akwai karnukan da wato shari'a ta toge banda su, za mu ji a gaba, duk malam zai kawo su, kamar karan farauta ko karan gadi. Wannan an toge, shari'a ta toge cewar a iya mallakarsa. In za ka mallake shi ko ai dole watakila sai ka suwo, to ka iya suwowa yawa banda wannan. Shi kuma sadaki na bagi mazinaciya, abin da ake nufi da wannan, wancan satin bayan mun bar nan, ɗan uwa, wani ɗan uwa ya mun magana ta hanyar sadarwa, ya bugo yake tambaya ta, an ce sadakin mai mazinaciya, kamar abin ya dan shige mar. Kamar da dai bayani wancan, wannan kinaya ce manzalla ya ce sadakin wacce ta yi zina. Amma dama ai ba sadaki ba ne shi. Sadaki in ka bayar ya halatta maka wacce ka bata ka sadu da ita. Shi ko wannan ladan yin zinata ne, sai aka yi alkinaya, aka yi alkunya, aka nuna cewa sadaki kamar yadda za a ba ya wanda za a bata a yi sadaki wacce aka aure ta, an aure ta, ta halatta, to ita ma wannan ta je ta halattar da kanta, aka bata ladan yin wannan aikin a shaɗin. Yau ba wai sadaki ba ne, an faɗe shi ne a ce kamar wato kinaya ce annabi yayi, maimakon a fito da abin karara shine sai kira. Kamar ita kanta bagi din, ai ba a ce zaniyatu ba, bagi ya ce. Bagi ko kamar da malamai suke faɗa a luga, duk mai rawa ma a wajen matattara ta masu mashaya, ita ma bagi ce, ko da ba ta taɓa yin zina ba. Yawa eh. Da kuma ladan boka, shi ma na yi bayan daidai gwargwado waye boka, ladansa da aka bashi shi haramun ne ya ci wannan. Kai ma kuma in ka san ladan da yi na bokanci ne aka bashi, to in ya baka ba za ka ci ba, wannan kuɗin haramun ne. Hadisi na farko kenan da muka yi wancan satin, wanda yake Buhari da Muslim suka rawaito. Hadisi na biyu da muka yi shine hadisin Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa na zama ina kan wani raƙumi nawa wanda yake ya gajiya, har ina ma nufin in sake shi ma ya shiga daji kawai tafiyarsa, saboda ya gajiya, ya tsufa, kamar ya gajiya, ba za a iya ma tafiye tafiye da shi ba, ba za a iya sa shi wani abu ba. Yace muna cikin wannan tafiyar dama muna tare da manzala, sai manzala ya zo ya risku da ni, in ma ina gaban ayari ko ina bayan ayari, kowanne yayi daidai. Idan na gaban ayari ne, annabi ya to ya zo ya sadu da ni. Ina baya ne, annabi ya jinkiri har ya zo inda nake. Yace sai ya mun addu'a ga raƙumin nan, kuma yasa hannu ya doki raƙumin nan, sai raƙumin nan ya gudu gudun da bai taɓa yin irinsa ba, ma'ana sai ya ware. Sai manzo Allah ya ce da ni, to siyan min da wannan raƙumin naka mana. Sai na ce a'a, ba zan sai maka ba ya Rasulullahi. Sai ce siyan min da shi mana da uqiya ta azurta dinari. Sai ce sai na yadda na sayan masa da shi, amma sai muka yi neman sharaɗi cewar to zan sayan ma da shi ya Rasulullahi, domin da na sayan ma da shi ya zama naka, to amma ba zai zama naka gaba ɗaya ba ka karɓa sai na koma gida, tunda yanzu mana halin tafiya a kansa zan koma gida. Yace sai muka zo, har muka zo gida, da muka zo gida na zo masa da wannan raƙumin, na bashi, ya bani kuɗin hannu da hannu, na fito daga wurinsa na tafi. Ya aiko aka kira ni bayan na zo gida. Da na zo sai ya ce kana ganin na ce ka siya min da shi ne uqiya dan na wato na rage maka kuɗin raƙuminka, dan in karɓe maka raƙuminka daga hannunka? Sai ce to ka riƙe raƙuminka, kuma ga kuɗinka duk na baka. Sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito, amma wannan siyakin hadisin na Muslim ne. Na yi bayani akan wannan hadisin, yana da fa'idodi da yawa, na yi bayani a wancan satin daidai gwargwado. Wannan hadisin yana da fa'ida da yawa. Shi dai Ibn Hajar Asqalani ya kawo shi ne don ya nuna ma akwai hadisi za mu tadda shi a gaba wanda manzo Allah yake cewa ciniki da sharadi baya inganta. To ba kowane sharadin ba, akwai cinikin da sharadi ke inganta, tunda wannan kaga gashi an yi ciniki da sharadi da annabi ma aka yi gaba ɗaya, kuma manzo Allah ya shine ma ya si abin, aka yi masa sharadi kuma ya karɓa, ƙarshen mahalacci kenan. To ba kowane ciniki da sharadi ne baya inganta ba, wani cinikin da sharadin yana inganta kaman wannan. Shi Ibn Hajar abin da ya kawo maka shi kenan a wannan mahallin. Za mu ci gaba da karatunmu na yau. Wa anhu, an karɓo dai daga gare shi, wa anhu qala, A taƙa rajulun minna abdan lahu an duburin walam yakul lahu malun ghayruhu faɗa abihin nabi sallallahu alaihi wasallam fa ba'ahu, muttafaqun alaihi. Wa anhu, an kabo daga gare shi dai Jabiru dan Abdullah. Daman yana da ka'idar malaman hadisi, in suka yi hadisi na baya an wane an kaza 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 ya faɗi, manzo Allah ya faɗi hadisin, to an zo hadisi daga gaba aka ce wa anhu, ana nufin wannan sahabin dai da rawaito wancan hadisin. Kaga dai Jabiru ne, Jabiru shi ya ruwaito wancan hadisin, to shi ma wannan shi ya ruwaito. Wanda na faɗa mana wancan satin, Jabiru yana ɗaya daga cikin sahabbai guda bakwai da suka ruwaito hadisai sama da 1000 daga manzo Allah, ko sama da 1000. Sab'un min as-sahabi fawqa al-alf kan naqalu min al-hadith an al-mukhtar khair mubar bi hurairah, Anas, Jabirun, Sa'd, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kaza bin Umar. Kamar da mawaƙi ya faɗa, wayannan sahabbai guda bakwai sun ruwaito hadisai daga manzo Allah sama da 1000. Abu Huraira, Anas dan Malik, Jabir bin Abdullah shine mai wannan hadisin namu, Sa'adu shine Abi Sa'id al-Khudri, da kuma Siddiqatin Sayyidatina Aisha, da Abdullahi bin Abbas, da Abdullahi bin Umar. Wayannan su bakwai su ruwaito hadisai sama da 1000 daga manzo Allah. To Jabir yana daga ciki, shi ya ruwaito wannan hadisin. Kala ya ce a taka rajulun minna abdallahu, ya ce wani mutum daga cikin mu ya wato ya yanta wani bawa nasa an duburin, ga duburin. Ma'ana abin da ake cewa an duburin, kana da bawa, ka ce da bawan nan naka, wane, duk sanda Allah ya karɓi raina to ka zama ɗa. To shine an duburin. Zai zauna yana jiran ta Allah ta kasance. Sanda duk ta Allah ta kasance, mai ubangidansa ya mutu, to ya zama bawa, ya zama ɗa, ya fita daga bauta. To wani mutum, in ji Jabiru, ya ce wani mutum ya yanta bawansa an duburin, ya ce wane, kai ɗa ne idan na mutu. Walam yakul lahu malun gairu, ya zama kuma ba shi da wata dukiya sai wannan ɗan, sai wannan bawan nasa. Fada abihin nabi, sai manzo Allah ya sa aka kira wannan bawan, fa ba'ahu, manzo Allah ya sai da wannan bawan. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisin. Wannan hadisin mai Ibn Hajar yake so ya nuna mana a wannan hadisin? Wani zai kasa gane, ai ana maganar ciniki ne, duk da dai gashi annabi ya sai da wannan bawan. Duk bawan da aka ce an sa shi ya zama ɗa idan ubangidansa ya mutu, to ba a sai da shi. To amma banda bawan da ubangidansa ya sai da shi alhalin ana bin sa bashi, masu bashi sun zo karɓar bashin su, kuma bashi da abin da zai biya su bashi. To abin da ya faru ga wannan kenan. Duk da a nan kamar da ya faɗa a nan ruwayar muttafaqun alaihi, wannan siyaki na Muslim ne, ya ɓoye, bai faɗi, Jabiru bai faɗi waye wannan wanda ya sai da bawan ba, kuma wani bawan ne. To a wata ruwayar an fito da wannan, an fito da waye wannan mudabbarin, an fito da shi kuma waye wanda ya yanta ɗin nan. A ruwayar Muslim, Muslim ya fitar da ruwaya cewar Abu Mazkurin, wannan Abu Mazkur shine wanda ya yanta bawan, bawan kuma sunansa Yaqubu. To shine wanda ya yanta, gashi kuma bawan shine Yaqubu. Shi wannan abin da ya faru, shi wannan Abu Mazkurin ya yanta bawansa Yaqubu, ya ce na yanta ka amma kai ka zama mudabbari, sai na mutu ka zama ɗa. To sai zamana kuma ana bin sa bashi, bashi da wani kuɗi kuma sai wannan masu bin sa bashi kuma suka kawo ƙara wajen Annabi, suna bin sa bashi kuma ya hana su bashin su. Aka duba kuma bashi da kuɗi sai wannan bawan. Sai aka ce to ai kuma wannan bawan ya yanta shi, ya ce ya zama ɗa idan ya mutu, ya sa shi mudabbari ne. Manzo Allah ya sa aka kira bawan, ya sai da bawan, ya biya su bashin. Kaga wannan abin da yake nuna mana wannan hadisin, fiqihun hadisin, abin da yake ciki cewar bawa mudabbari ba a sai da shi, to amma sai wanda ubangidansa yake da wani dukiyar ba wannan ba, amma yana ba shi da dukiya sai shi ya zo ya zama kuma ana bin sa bashi, to za a sai da shi, kamar yadda manzo Allah gashi yayi. Shi sa Ibn Hajar ya kawo maka wannan hadisi a wannan wurin. Abin da yake so kawai ya nuna maka kenan, muna kitabul buyi, shi sa kawo maka wannan hadisin na Jabiru domin cewar bawa mudabbari za a sai da shi in ana bin ubangidansa bashi kuma ba shi da abin da zai biya, shi kadai ne wannan bawan nan, to dole za a sai da shi a biya mutane bashin. Abin da yasa yayi kenan. Wa an Maimunata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna fa'aratan waqa'at fi samanin famatat fihi, fasu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam anha faqala alquha wa ma hawlaha wa kuluhu. Rawahu al-Bukhari wa zada Ahmadu wan Nisa'i fi samanin jamidin. An Maimunata, an kabo daga Sayyidatina Maimuna, Ummul mu'minina, uwar mu'minai, Allah ya ƙara yadda a gare ta, zaujin Nabi, ɗaya daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bari ma ita ce daga iyalan manzon Allah, ita ce iyalin manzon Allah ta ƙarshe wanda ya aura, Maimuna. Ai mun yi wannan karatun da muka zo faɗawa matayen Annabi, matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya aure su ya suka tare 11 ne, guda 11 su ne suka tare, biyu suka rasu kafin shi, shi kuma ya rasu ya bar guda tara. Wannan guda 11, kamar da ina yawan kawo mana baitin wani Wato malami da yayi mai basira da fasaha da yalwa a ilimi, ya kawo baiti ɗaya. Baiti ɗayan nan kuma duk ya faɗi mata manzo Allah gaba ɗaya guda 11, kuma ya faɗe su a tartiban kowace, daga auren wannan sai wannan sai wannan sai wannan. A kowane harafi na daga kowace kalma na daga baitin yana ishara daga wata mace daga matan annabi. Shine ya ce khalili saba aqli hula zainu halatin zaha jafna ramzan sahihan muhazzaba. Khalili, kaga ba ya fara da kha ba, shine Khadijatu bintu Khuwailid, ita manzo Allah ya fara aura. Khalili saba aqli, shi kuma ya saba, wannan kalmar ta fara da sin, shine Saudatu bintu Zam'atu. Ita ce mata manzo Allah ta biyu, wacce bayan Sayyidatina Khadija, kafin manzo Allah ya aure Sayyidatina Aisha ma Saudatu ya aura. Saudatu bintu Zam'atu a nan Makka manzo Allah ya aure ta kafin Sayyidatina Aisha. Khalili saba aqli, aqli kuma da aini ne fara, shine Aisha bintu Abi Bakar, Sayyidatina Aisha ai Sayyidina Abubakar. Khalili saba aqli hula zaina halatin, haƙarami kuma hula shine Hafsatu bintu Umar bin Khattab, Sayyidatina Hafsatu yar Sayyidina Umaru dan Khattabu, wanda yake shine Amirul Mu'minin, sarkin mu'mine, halifa nabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ne khalili saba aqli hula zainu halatin. Zainu ɗin nan shine ita kuma Zainabu bintu Khuwailid. Zainabu bintu Khuwailid ita ma tana ɗaya daga cikin matan manzo Allah, ita ce ta wato huɗu, ta biyar, ta huɗu kai. Khalili saba aqli hula zainu halatin, ta biyar. Zainabu bintu Huzaima, Zainabu bintu Huzaima. Hula zainu halatin, hula ɗin nan kuma Hindu, Hindatu bin mai ce Ummu Salama, domin Ummu Salama sunanta na gaskiya Hindu. Halili saba aqli hula zainu halatin zaha jafnaha, zaha ɗin nan kuma Zainabu bintu Jahsh, kuma ce Zainab bintu Jahshin tana ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina. Zaha jafnaha, jafnaha ɗin jini ɗin nan shi kuma shine Juwairiyatu bintul Haris al-Mustaliya, Juwairiya shine hala salili saba aqli hula zin halatin zaha jafnaha ramzan sahiha. Ram na radin nan Ramlatu binti Abi Sufyan shine ramzi da radin nan. Zaha jafnaha ramzan sahihan, sadin nan na sahiha ɗin nan Safiyatu bintu Huyay bin Akhdaba, shine Safiya, ita ce matar manzon Allah ta tara, shine zaha jafna ramzan sahihan muhatta goma muhazzaba. Mimunan shine Maimunatu bintul Harith al-Hilaliya, ita ce ta 11. Da za ka ɗauko ka duba kowace ya sa ala tartibi, sai da tana Khadija ita ce ta farko. Da wani zai tambaye ka wacce ce matar manzon Allah ta biyar, to kawai sai ka tuno halili saba aqli hula zaina halatu, to halatu ɗin nan ya zama to wannan ita ce ta biyar. Kaga Hindu bintu Sarkiya, kamar yadda na faɗa, wannan malamin ya jera su a jere. To sai da tuna Maimuna ita ce mata manzo Allah ta 11 ta ƙarshe, ita ce da ya aura ta ƙarshe, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Kuma wani abu na mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da iko wani nufi na Allah, manzo Allah ya aure ta ne bayan lokacin tafiya umran nan da ya biya, umrar Hudaybiya, da ya zo aka tsare shi bai umra ba. To da ya zo shekara mai zuwa zai biya wannan umrar, to a wannan lokacin ya auri Sayyidatina Maimuna, amma baya cikin harami. Kamar da an samu saɓani, wasu na cewa yana cikin harami annabi da umra ya aure ta, a tace baya cikin harami ya aure ta. To manzo Allah da ya aure ta, ta tare da annabi a wani waje da ake ce masa Sariba a hanyar Makka da Madina. Allah da ikonsa kuma ta zo tafiya umra a wannan wajen inda annabi ya tare ita, a nan ta wafati, a nan aka binne ta kuma. Allah ya kare da gare ta. Ita ta rawaito wannan hadisin, tace anna fa'aratan, cewar wata bera waqa'at, ta faɗa fi samanin, a cikin wani daskararren mai. Domin mai in aka ce mana saman, to daskararre kenan, kamar ka ce man shanu. Wani bera ta faɗa a cikin wani mai, famatat fihi, sai ta mutu a cikin man nan daskararre, kamar ka ce man shanu haka. Fasu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka tambaye manzo Allah anha, ga wannan man, ya za da wannan man, gashi bera ya faɗa cikin man shanu ɗin nan daskararre kuma ya mutu. Faqala, sai manzo Allah ya ce alquha, ku cire beran kuyar, wa ma haulaha, da abin da yake daura da inda beran ya mutu, a katse kusa da inda ya mutun a jefar, wa kuluhu, shauran kuma ku ci abu. Rawahul Buhari, Buhari ne ya rawaito wannan hadisin. Wa zada Ahmadu, Imam Ahmad ya kara a tasir ruwayar, wan Nisa'i da Nisa'i, fi samanin jamidin, a cikin wani mai sandararre. Kaga shine man shanu ai, mai sandararre ba shine man shanu ba? To a cikin man nan sandararre a ciki bera ya mutu, shine manzo Allah ya ce a cire beran daga inda ya mutu, a katse ce chatar wajen kusa da inda ya mutu nan, a jefar, shauran kuma a ci. Wani zai mamaki ga me yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi, ai ba ai maganar ciniki ba kwata kwata a wannan. Abin da yasa Ibn Hajar ya kawo maka dan ya nuna maka abu guda biyu muhimmai. Ka san bera cewar najasa ne, domin ya fada a cikin abin da za a ci, manzo Allah ya ce a cire a jefar.
To duk abin da ko yake najasa ne ba za a sayar da shi ba, haramun ne. Shine abin da Ibn Hajar yake so ya gaya maka, haramun ne, ba za a sayar ba. To da man nan ba daskararre ba ne, duka man ya ɓaci, ya zama najasa, najasa ko ba za a sayar da ita ba, haramun ne. Shine abin da sai Ibn Hajar ya kawo maka kawai wannan hadisin, saboda ka san abin da yake za a halatta a siya da abin da aka hana. Dama tun farkon babin ya gaya ma, zai gaya ma ciniki da abin da yake ya halatta da abin da aka hana gare shi. Yawa, wa ana bi Hurairata, hadisi uku muke ko za mu karasa ɗayan, afwa. Wa ana bi Hurairata radiyallahu, to wannan ɗayan haɗe yake da wancan, kamar irin hukuncin sa ɗaya. Wa ana bi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza waqa'atil fa'aratu fi samani fa in kana jamidan fa ulquha wa ma hawlaha fa in kana ma'ian fala taqrabuhu. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa qad hakama alaihi al-Buhari wa Abu Hatim bil wahmi. An kaɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abi Hurairah mun sha yin tarjumar sa, duk sahabban manzo Allah ba mai hadisai da yawa kamar sa. Gashi shekara 3 yayi da Annabi kawai, saboda yayi musulunta, ya shigo musulunci bayan yaƙin Haibara. Daga yaƙin Haibara an yi shi ne a shekara ta 7 daga hijira, shekara 3 Annabi yayi, shekara 3 ne da manzo Allah, amma duk sahabban manzo Allah ba ruwan da ya rawaito hadisai da yawa kamar Abu Hurairah. Ya rawaito hadisai daga manzo Allah 5200 da wani abu. Wanda take bin sa sai da tana Aisha, ita kanta 2000 ta rawaito. Me ya jawo haka? Abu guda biyu. Na farko, abu guda biyu nan da ƙarami da babba. Ƙaramin abin da ya sa haka, shi da ya zo ya musulunta ya lizinci Annabi, baya komai, kawai yana tare da manzo Allah. Idan ka ga ya rabu da Annabi, Annabi ya shiga gida zai kwanta. Saboda haka yana tare da Annabi duk inda yi, baya cinikin komai, baya komai, da an ba shi da nauyin kowa, yana tare makale da Annabi. Abu na biyu da ya fi wannan girma, saboda addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya kama manzo Allah kuma ya ce ya Rasulullahi, ina yawan manta abu. Yace to ka zo ka shimfiɗa mayafinka, in ne magana ne magana ne magana, ka ɗau mayafin ka shafa a jikinka, ka daina manta duk abin da kake. Haka akai kuwa, ya zo shimfiɗa mayafinsa, manzo Allah yayi magana yayi magana yayi magana, ya ɗau mayafin ne ya shafa, ya ce wallahi tun daga ranar ban taɓa manta wani abu da Annabi ya faɗa, sai dai in ki faɗan abin ina sane saboda wani dalili, amma duk abin da Annabi ya faɗa na riƙe shi. Ba ma shi ba, duk abin da aka yi da ni ba na mantawa. Wannan dalilai guda biyu shi sa Abi Huraira ya fi duk sahabbai hadisai da yawa. Kuma ya sha bala'i daman tun daga ma zamanin yana nan da ransa ma ake cewa ya cika yawan faɗa Annabi ya ce, Annabi ya ce, wani abun ma ƙarya yake da yawa ana faɗa. Har malamai yake ba da amsa da kansa, yake cewa ya ishi mutane masu suka na dai magana ɗaya da Annabi ya faɗa. Yace wata ran na zo na ce ya Rasulullahi, yi mun addu'a, kai wa mahaifiyata addu'a. Manzo Allah ya ce Allah kai wa Abu Huraira albarka, kai wa mahaifiyarsa albarka, ka so yadda su kuma a zuciyar muminai. Yace saboda haka duk wanda ya ji na jin wani kaikayi a zuciyarsa game da ni ba mumini ba ne. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne kuma ya bashi wannan, kuma haka yake da kansa yana faɗa, yana cewa hadisai da yawa da Annabi ya gaya ban faɗa ba, ya ce saboda ban ga wanda zai iya ɗauka ba. Yace wallahi akwai abin da Annabi ya gaya min da zan faɗa sai kun ce wuya na ya halatta a yanka, saboda ilimi ba za ku iya ɗaukan wannan ilimin ba. To Abi Hurairah shi yato wannan hadisin, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza waqa'atil fa'aratu, idan bera ta faɗa fissa mana a cikin mai daskararre, domin ba za a ce saman ba sai ya zama daskararre ne. Idan ba daskararre ba ne, wato ma'i'u ne, sai dai a ce zaitu. Zaitu shine mai wanda yake ruwa, yana tsalulun mansa, amma ya daskare sunansa samanu, shine mu muke cewa man shanu ko kakide. Yau to idan bera ya fada a cikin mai kakide, ma'ana ko man shanu, fa in kana jamidan, mazala ce idan ya zama sandararre shine samanin jamidi ne, wato ma'ana sandararre ne kamar man shanu ko kakide, to fa alquha, ku jefar da wannan beran, wa ma haulaha, da inda ya mutu a wajen. Wa in kana ma'ian, manzala ce idan kuma mai ne zaitu, ma'ana tsuluni ne, ruwansa yake yana narkakken sa, bera ya fada ciki, fala ta karbu, kan kusance shi, kar ku kusanci wannan man, ya zama najasa gaba ɗaya saboda bera najasa ne. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ne rawaito hadisin, wa Abu Dawud da Abi Dawud, wa qad hakama alaihi al-Buhari wa Abu Hatim bil Wahbi. Abu Buhari da Abu Hatim Razi suka ce wannan hadisin akwai wahabi a ciki, ma'ana sanadinsa bai inganta ba. To kun ga wannan wani karatu mai faɗi yan uwa. Hadisin kamar ka iya cewa da'ifi ne, me yasa Ibn Hajar ya kawo shi? Saboda ya gaya maka abubuwa muhimmai da yawa a cikin wannan hadisin. Na farko, dan kasancewar ba duk hadisi ne da'ifi ba za a aiki da shi ba. Idan hadisi da'ifi ne, to wancan na farko ai ba da'ifi ba ne. To kaga wannan da'ifin ai kusan irin wancan ne, illa iyaka ƙarin da aka samu kaɗan. To dan da'ifi ne wannan ba zai cutar da shi ba, wannan ƙarin kuma hukuncin yana.
Shi sa yana daga dalilan da yasa Ibn Hajar ya kawo maka wannan, kuma dan ya ƙara ƙarfafa maka wancan, duk da hadisi da'ifi ne zai ƙarfafa shi ma. Hadisi da'ifi idan ya haɗu da'ifi, wannan yazo, wannan yazo, yana ƙarfafa juna, ya tashi daga da'ifi ya zama hasani ko ya zama sahihi. Wallahu ta'ala alam. Na samu, alhamdulillah. Amin. Za mu dan maimaita a guje daga lokaci. Wa anhu, an karɓo daga gare shi dai Jabiru, Allah ya ƙara yadda gare shi, kala yace: a taƙa rajulun minna abdallahu, wani mutum daga cikin mu shine Abu Zakwan, ya Abu Mazkurin, ya Abu Mazkur sunansa kenan, ya yanta wani bawa nasa. Bawan ana ce masa Yaqubu, an duburin, wato ya zama da shi mudabbari, cewar idan ya mutu ya zama da. Walai mai kullahu malun gairu, gashi ba shi da wani kuɗi, ba shi da wata dukiya banda wannan bawa, kuma gashi ana bin sa bashi. Fada abihin nabi, sai manzo Allah ya sa aka kira bawan nan, fa ba a wuyi sai da shi. Muttafaqun alayhi, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa an Maimunata, an kabo ga sai da tuna Maimuna zaujin nabi, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna fa'aratan waqa'at fi samanin, wata bera ta fada a cikin wani mai daskararre, fa matat fihi, sai ta mutu a ciki. Fasu ila nabi sallallahu alaihi wasallam anha, sai aka tambaye Annabi ga wannan man, faqala, sai ce: alquha, ku yadda beran nan, wa ma haulaha, da abin da yake daura da beran, da inda beran kusa da shi duk a yaɗe kusa da shi, wa kuluhu, shauran kuma ku ci abun ku, halak ne. Rawahu al-Buhari, Buhari ne ya rawaito wannan hadisin. Wa zada Ahmadu wan Nisa'i, Nisa'i da Imam Ahmad da Nisa'i sun ƙara a tasu ruwayar fi samanin jamidin, a cikin mai sandararre. Jamidin shine sandararre. Wa ana Abi Hurairah, ta an kabo daga Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi, kala yace: kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yace: idza waqa'atil fa'aratu fi samani, idan bera ta faɗa a cikin mai, fa in kana jamidan, idan sandararre ne, fa alquha, to ku jefar da beran, wa ma haula hada, abin da ke daura da shi. Wa in kana ma'ian, in kuma narkakken mai ne, fala taqrabu, ka ku kusance shi. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ne rawaito wannan hadisin, wa Abu Dawud da Abu Dawud. Wa qad hakama alaihi al-Buhari wa Abu Hatim bil Wahmi. Imam Bukhari da Abu Hatim Razi sun hukunta wannan hadisin cewar hadisin akwai wahami a ciki, sanadinsa akwai wata magana a ciki, ma'ana ba ingantacce ne gaba ɗayansa 100% kamar wanda ya gabace shi ba. Wallahu a'lam. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah.